بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء، فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا، ومن النخل من طلعها قنوان دانية، وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. وانظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. To sai a yau, ‘yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan fili na Adabul Islam, za mu ci gaba da magana game da ladduba na cin abincin nan dai. Annabi sallallahu alaihi wasallama a makon da ya gabata mun gaya muku cewa baya cin abinci wato a kishingiɗe, ko ya ci abinci ya dogara da wani abu, fulo ne abin nan ko kuwa wani abu ne dai mutum ya dogara da shi. Ba don komai ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so yake a nuna ladabi, a nuna biyayya, a nuna godiya ga Allah a lokacin da za a ci abinci. Baya so a nuna girman kai, a nuna takabburanci. Kuma sannan har yanzu ba so ake mutum ya yi zaman da abinci zai ta ɗuruwa cikin cikinsa ba, irin yadda har cikinsa wato zai cika makil da abinci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda haka ne ma zaman da yake yi na cin abinci, na ɗaya ko dai ya kasance ya zauna a kan ƙafarsa ta hagun ya ɗaga ta dama, ko kuma ya kasance ya zauna a kan waiwayansa guda biyu ya ɗaga kuma sawayensa, ko kuma ya durƙusa kamar irin yadda muka ji ya yi a lokacin da aka kawo ƙaton wato daron nan na cin abinci nasu wanda mutum huɗu suke ɗauka, ya durƙusa, wanda har wani balaraben ƙauye ya tambaye shi wannan wani irin zama ne, ya nuna masa wannan zama ne na ainihin wato tawali'u, ba zama ne na girman kai ba. To har yanzu ana son mutum idan zai ci abinci ya ci da yatsa uku, kuma kadan ya gama cin abinci ya tsotse. Wani suna ga tsotsewa hannu game da cin abinci kamar wani ƙauyanci ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama tsotsewa hannunsa yake ko ya biye wani ya tsotse masa. Hakan nan abin da aka ci abincin a ciki, kwano ne, akwashi ne, daro ne, tangaran ne, wata roba ce, to abin da ake buƙata wannan abincin ya zama cewa wato an suɗe shi, an suɗe abin da aka ci abinci da shi. Kuma makaruhi ne, ba a so mutum ya shafe hannunsa da hankici ko ya shafe da irin abin goge wannan mai taushi kafin mutum a ce ya tsotse. Kuma har yanzu ana son kuma mutum idan laumarsa ta faɗo daga ƙasa ya karkaɗe ya cinye. Kuma har yanzu ana so idan ka gama cin abincin ka sassakace, ka kankankare idan akwai abinci a cikin haƙorinka ko a tsakanin haƙori da haƙori, ka fitar da shi, ka wanke, ka goge. Za mu zo mu yi bayani akan irin ma itacen da ya kamata a kankare haƙori. Don idan ya kasance ka ci abinci, tuwo ne, nama ne, wani ɗan itace ne, amma sai ka bar guntu-guntunsa a tsakankanin haƙorinka, To ka tabbatar da cewa ka cuci mala'iku waɗanda suke zaune a gurinka dindindin. Mala'ikun nan su ne kiraman katibin, kiramin barara, kiraman katibin ya fa'aluna ya katubuna ma tafa'alun. Allah Ubangiji ya ambaci waɗannan mala'iku a surorin Alƙur'ani da daman gaske. Allah ya ambace su tun daga farko, wato a suratul Ra'adi, ga suna cin suratul Qaf, Atidu da Raqibu, ga sunan a cikin suratul Limfidari, kiraman katibin, ga sunan a cikin Abasa. Waɗannan mala'iku ba su da gurin zama sai tsakanin haƙori da haƙori, tsakanin haƙorin ɗan adam, tsakankanin haƙorinsa su nan ne gurin zamansu. Waɗannan mala'iku waɗanda suke rubuta abubuwan da duk muke yi, nan shine ofis ɗin nasu. Yawunmu shine tawadarsu, da shi suke yin rubutu. Saboda haka idan ya kasance muka bar abinci a tsakankanin haƙoranmu, to tankar ofis ne a bashi ba shara, ba za su samu gurin zama ba, kuma sannan wari idan abincin ya daɗe zai riƙa yin wari. Kuma wata cuta ta uku kuma shine da ya zama ya haɗu abincin, kamar a ce abinci iri-iri, misali ga ganyen salad, ga ƙwai, ga wake, ga man salad, ga biniga, ga shinkafa ko ga makaroni, ga albasa, ga tumatir, ga tattasai. Waɗannan suna iya haɗuwa su zama su ɗan dunƙule ɗan wani abu ƙanƙani, amma duk a samu waɗannan abubuwa a ciki. To idan suka zauna a wani guri, a wani loko a haƙorinka, suka samu kamar awa guda, to suna iya juyewa su zama waɗansu ƙwayoyin cuta. To wannan shine abin da yasa ake samun haƙori ba shi da ƙarko, haƙori ya zube, yaro tun bai yi shekaru masu yawa ba ya cewa bakin wawulan ba haƙori. Su ne suke haifar da cutocin da suke cinyewa dashe kashi, wanda ko da ma haƙorin kaje za a yi duk gaba ɗaya haƙorin bakin sun zube, wahalar yi maka haƙori za a yi. Kuma har yanzu zai zama bakinka ya zama wani gun tudu, wani gun kwari. A sanadiyar me? Saboda sanadiyar ka bar abinci ya zama cuta, ya haifar da waɗansu ƙwayoyin cuta. Saboda haka a addinance da a likitance, lallai idan an ci abinci a hankali kuma a riƙa wankewa baki. Wani hadisi daga Ibn Abbas, yadda Allah ta tabbata a gare su, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Iza akala ahadukum ta'aman fala yamsah asabi'ahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha." Yace idan ɗayanku ya ci abinci, idan ɗayanku ya ci abinci, wato kada ya shafe. Iza akala ahadukum, idan ɗayanku ya ci abinci, kada ya shafe hannunsa, ya ce zai sa wani hankici wai ya shafe ko ya goge, ko ya goge a gwiwarsa, ko ya goge a kafa kafin ya tsotse ɗin. Hatta yal'aqaha, har sai shi da kansa ya tsotse, da kansa ya tsotse yatsotsinsa. Aw yul'iqaha, ko kuma a tsotse masa, yul'aqaha aw yul'iqaha, ko kuma a wato ya bayar a tsotse masa, ko ya tsotse da kansa ko kuma ya bayar a tsotse masa. Muttafiqun alaihi. Bukhari, Muslim sun haɗu akan wannan hadisi. In ka ci abinci, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ka ce za ka goge, bari a ce za ka je ka wanke, sai ka tsotse tas. Idan ka tsotse, to sannan kuma ka goge A tafin ƙafarka, kamar irin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi. In kuma abincin yana da maiƙo, to ka samu ba laifi ka iya wankewa a ruwa, amma kar ka sa sabulu sai idan an tabbatar ba za a yi amfani da wannan ruwan wanda idan ka wanke ɗin ba. Akwai sirri a ragowar ruwan wanke hannu da aka ci abinci. Yana maganin cutoci iri-iri, misali ma cutocin da ya kasance ba a san maganinsu ba. Idan an yi fama da magani, an je gurin 'yan masu ganye ne, bokaye ne, wajen likitoci ne, duk abin da za a yi an kasa samun magani, to a jarraba a samu wani mutumin kirki wanda ke bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya ci abinci, ku ce da shi ya wanke muku hannunsa a cikin wannan ruwan, inda abe mara lafiyan nan a gani. An sha jarraba wannan kuma an samu lafiya. Don wannan idan ba ya zama dole ba a sa sabulu, sai idan ba a san amfanin irin abubuwan nan ba, to shine. To sai mu je ga hadisi na gaba wanda kuma yake cewa shi kuma daga Ka'ab bin Malik, daga gare shi aka rawaito wannan hadisi. Yace ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya'kulu bi salasi asabi'a. Ka'ab ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci bi salasi asabi'a, da yatsotsi uku. Haka nan yana cin abinci da yatsa uku. Fa iza faraga la'iqaha, in ya gama kuma sai ya tsotse. Wannan sahabi ya ga abubuwa guda biyu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin abinci da yatsa uku sunna ta ce. Tsotsewa bayan cin abinci sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Muslim shine ya rawaito shi. Wani hadisi kuma daga Jabir, yarda Allah tabbata a gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bi la'aqil asabi'i was sahafa. Yayi umarni da idan an ci abinci a tsotse hannu, a suɗe abin da aka ci abincin da shi, a suɗe akwashin cin abinci. Wa qala innakum la tadruna fi ayyi da'amikum albarakatu. Idan ba ku sani ba a wannan abincin naku ne albarkar take. Tunda shi mutum dai albarka yake nema, to a abincin da yake cikin akwashi albarkar take, ko a wanda ya faɗo ƙasa, ko a wanda ya maƙale a hannu, a nan albarkar take. Saboda haka kowanne sai a ci idan har ya kasance an samu damar haka. Shi ma dai wannan hadisi Muslim shi ne ya rawaito. Don wannan maganar ci da cokali, a duk waɗannan abubuwa daga baya ne suka faru. An ce akwai lokacin da wani mujaddadi na addinin musulunci mai ƙoƙarin jaddada addinin musulunci, Muhammad Abdu, lokacin da ya je Ingila, sai aka kawo masa cokali, aka kawo abinci da cokali da ruwa da wane ne aka kawo masa, aka kewaye za a ci. Kowa sai ɗauko cokali da wuƙa yana ci, ko da fork irin cokalin nan mai yatsa. Shi ko sai ya sa hannunsa kawai yadda manzon Allah yake kawai yake ci. Sai suka ce, kai yaya kai har yanzu kai baka san kai ya waye ba ne, yanzu an samu, yaushe ne za ka riƙa cin abinci da hannu? Ga cokali za ka ɓata jikinka. Abinda Muhammad Abdu ya faɗa kuma duk masu karanta tarihi, musamman waɗanda suka kula da sha'anin addini da adabi, sun san wannan kissa. Yace to ai abin da ya sa ba zan ci da cokali ba, cokalin nan hannuna ya fi cokalin tsafta. Saboda cokalin nan ban san baki nawa ya shiga ba, amma hannuna daga bakin nan bai sake shiga wani baki ba. To a nan suka tsinke da lamarinsa, wanda wannan ya nuna mana hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ci da hannu ba ci da cokali. Musamman ka je hotel, cokalin za a kawo ma ka ci abinci, to babu shakka wannan cokalin Yiwuwa wani arne ya ci da shi, ko wata arniya ta sa a bakinta mai na shan giya, ko wani kafiri ya sa abin a cokalin wannan a bakinsa na cin alade, da sauran dai irin abubuwan da addinin musulunci ya ƙi, wanda kuma za a ƙyamace shi ko da ma ba a addinance ba. Idan ya kasance ka ɗauka ka sa a bakinka, shi kenan. Kai kanka idan da za ka san da yake cin abincin, ka kuma san waye ya ci abinci da wannan cokalin, da ba za ka ci ba. To hannunka fa, da shi kake kwana, da shi kake tashi. In yana da tsafta ka sani, in ba shi da tsafta ka sani. To wannan shine abin da Sheikh Muhammad Abdu wato ya bayyana, mutumin Masar ne. Don wannan kissa ta nuna cewa duk inda ka kai da wani ci gaba, in dai an ce ga wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, to in ka bi wannan ɗin za ka samu cewa ya fi albarka, ya fi alhairi, kuma sannan ya fi lafiya. Da ina ma cewa za mu koma ga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dukkan abubuwan da ya yi. Abin da muke buƙata dai albarka ce. Idan ya kasance ka samu albarka, ka samu rufin asiri, za ka riƙa samun abinci sau uku a rana da kai da iyalanka. To, duk abin da za a ce ma, a ce mana, a ce kai bagidajen ne ma mana, a ce jahili ne ma mana. In ce ko dai jahilcin ba jahilcin ilimin zamani kai ba, ba jahilcin ilimin Allah kai ba, jahiltar ilimin zamani kai ko kuma jahiltar abin da zamani ya zo da shi. Amma ai baka jahilci Qur'ani ba, baka kuma jahilci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin kuma yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ji dai shi Jabir din, ya ce, "Idza waqa'at luqmatu ahadikum," idan laumar ɗayan ku ta faɗi, falya'khuzha, sai ya ɗauke ta. Wal yumit ma kana biha min adha, ya karkaɗe abin da ya kasance tare da wannan abincin wanda ya maƙale, ya karkaɗe shi. Abin da zai cuce shi, wai Allah wata dauɗa ce, wai Allah kashin awaki ne, wai Allah tsakuwa ce ko wata ƙaya ce, ya karkaɗe. Wal ya'kulha, ya cinye. Wala yad'uha lish-shaytani, kada ya bar wa shaytan. Wala yamsah yadahu bil mindil, kada ce zai goge hannunsa kuma da hankici, mayani. Kada ya wannan, in ji Annabi fa sallallahu alaihi wasallam, hatta yal'aqa asabi'ahu, har sai ya tsotse yatsotsinsa. Fa innahu la yadri, dan bai sani ba, fi ayyi ta'amihi albarakatu, a wanne abincin ne albarka take. Manufar kenan. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne zama rahama ga halitta. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Kuma mai rangwame ne, mai rahama ne ga mu'minai. Saboda duk inda ya ga wani alheri, ƙoƙari yake al'umma su samu. Duk inda ya ga wata albarka, ƙoƙari yake yi albarkan nan ta sadu da al'ummarsa. Ita albarka wahala ne da ita, sai a irin wannan ake samun ta. Don wannan, idan muka duba tsarin cin abincinmu na yanzu, sai mu ga cewa nesa yake da irin tsarin cin abinci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma nesan ba kusa ba, kamar tsakanin sama da ƙasa. Yake za a zo a zauna, abincin ma tukuna inda za a ajiye shi, a zo a yi wani ƙawata shi, sai an kashe wata dukiya, kuma sannan a zo a yi zama rashe-rashe na cin abinci, sannan kuma cokali ma akwai irin yadda in baka iya riƙon cokali ba ma sai a ganin kamar wani bagidaje ne. Da hannun hagu a ci abinci, hannun dama ga wuƙa. To, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yanka abinci da wuƙa. Yace ka riƙa yaga, ya fi daɗi, sannan ga alheri, sannan ga albarka. To, har yanzu daga Jabir ɗan Abdullahi, Ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna ash-shaytana yahduru ahadakum inda kulli shay'in min sha'anihi hatta yahdurahu inda ta'ami. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaytan yana halartar mutum a duk abin da zai yi, duk abin da za ka yi a duniya sai shaiɗan ya zo gurin, har sai ya zo gurin a lokacin da za ka ci abinci, ya samu dai ya san yaya za a yi ka aikata wannan abin ya zama cewa babu albarka cikinsa, yaya za ka yi wannan abin ya kasance babu Allah ciki, ba biyayya ga manzon sallallahu alaihi wasallam ciki. To tun da yake haka shaiɗan yake, har gurin abincin kuma yakan zo. Fa iza saqata luqma, idan lauma ta faɗo ta ɗayanku, falya'khudha falyumit ma kana biha min al'adha, min adha. To sai idan lauma ta faɗo sai ya fitar da abin da yake na ƙazanta ya cinye. Summa liya'kulha, summa liya'kulha wala yad'aha lishaitan, sannan ya cinye kada ya bar ta ga shaiɗan. Fa iza faraga, kadan ya gama cin abincin, in ya gama, falyal'aq, sai ya tsotse asabi'ahu, yatsotsinsa, fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi albarakatu, bai sani ba a wannan abincin ne albarka take. Da mun yi bayani ga wannan hadisin a hadisin da ya gabata. Duk dai manufar dai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam albarka. An samo daga Anas, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza akala ta'aman la'ika asabi'ahu thalatha. Yace idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci abinci, to yakan tsotse yatsotsin nan nasa guda uku. Yace kuma idza saqata luqmatu ahadikum, idan laumar ɗayan ku ta faɗi, falyumit anha al'aza, sai ya karkaɗe mata wannan dauɗar tata, wali akulha, kuma ya cinye ta, wala ya da'aha lishaitan, kada ya bar wa shaiɗan. Wa amarna, ana ziki cewa kuma sai ya umarce mu an nasalutal qasa'a, wato mu suɗe ƙwaryar cin abinci, kwano ne, akushi ne, roba ce, tangaran ne, cewa ya suɗe. Wa qala innakum la tadruna fi ayyi da'amikum barka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce ba ku sani ba a wannan abincin naku ne albarka take, a na cikin ƙwarya, na cikin kwano, ko a wanda ya zube na ƙasa, ko a wanda zaka tsotse a hannunka, baka san a wanne ne albarkar take ba, ko a na jikin ƙwaryar da ka bari. Saboda haka abinci ana cin sa ne don samun albarka, ana cin sa ne don saboda kiyayewa lafiya, ana cin sa don saboda a samu ƙarfi a yi ibada, ana cin sa don saboda a samu ƙarfin yin nafilfili, ana ci don a samu ƙarfi da nishaɗi na neman abinci, ana ci don saboda a samu ƙarfin taimakawa al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin kuma na Sa'id bin Harith shine ya ce annahu sa'ala Jabiran radiyallahu anhu anil wudu'i mimma massatin naru. Yace yaya hukuncin alwala da abin da wuta ta taɓa, kamar ruwan zafi a yi alwala da shi, me hukuncin wannan? Faƙala la, ce ba komai. Abin da ya sa kada kunna zamanan nabi sallallahu alaihi wasallama la najidu misla zalika at'amu illa qalilan, fa idza nahnu wajadnahu lam yakun lana manadil illa akuffana Wa sawa'iduna wa aqdamuna thumma nusalli wala natawadda. Rawahu al-Bukhari. To, abin da yake nufi da wannan hadisi, wato dukkan abin da ya kasance wuta ta taɓa shi, ba sai lalle ruwa ba. Wato tuwo dafa shi ake yi, nama dafawa ake yi, wake dafawa ake da wuta, hakanan shinkafa dafa ta ake da wuta, ɗan wake, ƙosai, waina, duk waɗannan abubuwa da wuta ake yin su. To yanzu mutum idan ya ci tuwo ya zama akwai sauran tuwon a hannunsa, ya iya yin sallah da wannan, ko kuwa sai ya sake alwala wannan abin da ya taɓa jikinsa na abinci wanda ya sha da wanda ya maƙale a haƙorinsa, shin saboda wannan sai ya sake alwala? Shin da yake abinci ne wuta ta taɓa shi, abin da yake tambaya kenan, tunda shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne kenan. Shi ne yake tambayar wato ainihin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama yaya suke yi. Sa'id bin Harith yake tambaya. Shi ne yake ce da to ai ba komai. Wato yadda abin yake shine, kada kunna fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, la najidu misla zalika, la najidu misla zalika at-ta'am illa qalilan. Irin wannan abincin da za a zo a dafa ba mu cika samun sa ba a zamanin Annabi, sai haka ɗanye shine muke ci. To amma fa iza nahnu wajadna, duk sanda muka samu dafaffen abincin, lam yakul lana manadil, mu ba mu da wani hankici. Duk sanda muka samu abinci mu ba hankici ba ne da mu. Hankicin mu akuffuna, tafin hannun mu shine hankici. In muka ci muka ci kawai sai dai mu goggoge kawai shikenan. Na biyu kuma sawa'iduna, dantsan mu kawai. Muka ci abinci kawai sai mu goggoge nan, mu goggoge nan. Wa aqdamuna, sai mu goggoge kuma a kafofin mu, a tafin kafar mu. Shikenan. Idan muka yi haka, summa nusalli, sai mu sallah, wala natawadda'u, ba za mu yi alwala ba. Bukhari shine ya rawaito wannan hadisi. Wanda wannan hadisi abin da yake nuna mana cewa komai mutum zai yi lalle sai da ilimi. Tun da ya kasance wannan tabi'i yana so ya san cewa abincin da wuta ta taɓa idan mutum ya ci akwai sauransa jikinsa, shin sai ya yi alwala ko kuwa? Shine sai wannan sahabi nuna a'a, ba sai ya ba. Ko da yake dai ba ma samun abinci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dafaffe, amma in mun samu ɗin dai kawai sai dai mu shafe da a hannunmu ko a dantsanmu ko a kafar mu shikenan, ba mun ba hankici. Mu tashi ko mu yi sallar mu da shi duk a hannun namu. Yana nuna wannan sauƙin addini. Ko da haka a nan ya kamata mu dasa aya. A madadin wanda ya shirya shirin da waɗanda suka kula da kyamara da injina da duk wanda ya taimaka wannan shiri isa da ku, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya biya musu bukatunsu. An nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا